الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم ما بعد، جماعة السلام عليكم. Yau Talata, 18 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana 1443, da ake cewa ta zo daidai da 19 watan April, miladiya 2020. A yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatun tafsirin Qur'an Azim a wannan masallaci mai albarka na Prince of Princess Estate da ke nan garin Abuja. Idan ba manta ba, muna suratul Baqara, tsaya aya ta 228, inda Allah tabaraka wa ta'ala ke maganar ƙur'i na mata. Idan an saki mace za ta jira, za ta iddata ta ƙur'i uku, da kuma yadda malamai suka fassara ƙur'i a matsayin jini uku ko kuma tsakanin jini da uku. Wannan shine abin da shari'a ta wajabta mata don kar su ɗauki wata ainihin halittar da ke cikin su su kai wani gida. Za mu tashi yau insha Allah ta'ala kamar da muka mata inda Allah yake magana kuma saki na mata. At-talaqu marratan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala sai ce at-talaqu marratan. Wato sakin aure wato sau biyu ne. Wato idan mutum ya saki matar shi ya maida ta, ya sake ta ya maida ta, to shi kenan ya rufe. Ko dai ya sake ta saki na uku, sun rabu kenan, kamar yadda za mu ji bayani insha Allah ta'ala, ko kuma ya riƙe ta kada ya ƙara sakin ta. Wato idan an kasa zaman lafiya, miji ya ga ba zai iya ci gaba da zama da matar shi ba, yana da dama ya sake ta. Ba wai kamar irin auren waɗanda ba musulmi ba ne za ce da daɗi ko ba daɗi mutu ka raba, sai dai mutuwa. Musulunci dukkan su suna da damar su yi complain, wato su yi koke game da abokan zamansu. Miji yana da dama ya ce kai gaskiya yayi yayi ta ƙi yadda ta yi ɗa'a, saboda haka shi ya gaji. Babu komai, sai su rabu. Wanda ya cuci ɗaya daga cikinsu, Allah tabaraka ta'ala zai sa da kowa da daidai shi. Wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min.
Idan su biyun sun rabu, wannan ya ga ba son matar shi, ya rabu da ita. Amma dai shari'a ta ce ta saki sau biyu ne kawai. Ya sake ta sai ya maida ta, ya sake ta shi kenan ya maida ta, ya rufe. Ma'ana ba zai kuma sakinta ba saki na uku. In har ya kuskure ya sake ta saki na uku, shi kenan sun rabu. An fahimci wannan? Malamai suke cewa zamanin jahiliya mutum yakan ce ya saki matarsa, sai tana cikin idda ta kusa karewa sai ce ya maida ta. In ya maida ta kuma sai ce ya sake ta. Sai tana cikin idda ta kusa karewa sai ce ya maida ta. Haka zai ta yi babu iyaka. Ya ce shi ba zai taɓa sakinta ba, ba kuma zai taɓa maida ta har abada. To shari'a musulunci ta ce a'a, kuna da damar ku ce kun sake su sau ɗaya, kuna da damar ku ce kun sake su sau biyu, amma daga nan an rufe ƙofa. Ko dai ku zauna zaman lafiya babu cutarwa, ko kuma in kun sake su saki na uku, to shi kenan sun tafi gida. Kaga sai aka gyara wancan mugun aiki na jahiliya. Dama shari'a musulunci ta zo ta gyara kurakuran baya. Sai Allah ce fa imsakun bi ma'ruf, ko dai riko, ku riƙe su da kyautata, ma'ana ku yi musu ihsani. Menene ihsani? Shine duk abin da mace za ta ce lalle mijinta yana kyautata mata, to shi ake so. Ya danganta ga urfi, wato ma'ruf, wato urf na mutane. Menene a al'ada, bisa ga al'ada da ainihin mace za ta ce lalle mijinta yana kyautata mata? Na taɓa yin irin wannan tambaya, nake tambayar mata, na ce menene mace za ta ce bisa ga al'adar mutanen ƙasar, mace za ta ce tabbas lalle mijinta yana kyautata, in yana mata kaza, yana mata kaza, yana mata, sai suka yi ta lissafa abubuwan su, in dai mijinta zai mata kaza, to tabbas yana kyautata. To haka ne su ma mazan nake tambayar su, menene bisa ga al'adar mace za ta yi wa mijinta, mijin ya ji a ran shi cewa lalle matar shi tana kyautata mashi? Lissafi ne, in tana mai kaza, tana mai kaza, tana kula da kaza, tana kula da kaza da sauransu. Shine ma'ruf bisa ga al'adar. Menene ake nufi da kyautatawa? To ka riƙe ta da kyautatawa, abinda za ta ce lalle kana kula da ita. Galibi mafi rinjaye mata suna son a riƙa damuwa da al'amarinsu, ana nuna musu ƙauna da soyayya. Su kuma maza suna son a riƙa girmama su, ana bin umarninsu da dokokinsu. Wannan shi ala taglib, kowane namiji yana son mata, kowane namiji yana son matar shi ta riƙa masa biyayya. Sai dole ne cikin karatu. Menene miji zai wa matar shi bisa ga al'ada ta ce yana kyautata mata, ko kuma menene mace za ta yi wa mijinta bisa ga al'ada ya ce tana kyautata mata? Wannan shine abin da ake so. Wato ko dai ku riƙe su da kyautatawa ko ku sake su da ihsani, kyautatawa. Ma'ana idan za ku saki matan saki na uku ɗin kenan, sai shari'a sai take cewa ku sake su da ihsani, wato ku yi masu ihsani kamar yadda ka je ka ɗauko ta a gidan iyayenta da gara da kyautatawa a cikin mota, an kawo ta cikin mutunci. Idan za ku rabu da su ainihin saki na uku, to ku maida gidajensu cikin kyautatawa da ainihin girmamawa. Abinda shari'a ta ce, abinda ba mu aiki da shi. Wani yana daga cikin hukuncin Qur'ani wanda mu musulmi abin takaici ba mu aiki da shi. Yana daga ciki. Za ku yi mamaki, za ku ga cewa saboda rai in ya ɓaci, to sai gaba ɗaya sai a aje Qur'ani. Duka, zagi, mari, a fasa mata hanci, a fasa mata baki, a yi mata Fita a kore ta, a zubar da kayanta a kan titi, ana zaginta, ana zagin iyayenta, ana kaza. Yawanci yawanci abin da ake yi kuma wannan ya saba mu Qur'ani. Kun ji Allah tabaraka ta'ala cewa yi ko dai ku riƙe su da kyautatawa al'urf, ko kuma ku sake su saki na uku kenan bi ihsan, a biyo bayan shi da ihsani. Ma'ana yadda ka je ka ɗauko ta cikin mutunci, yanzu ɗauke ta cikin mutunci da kyautatawa ka kai ta gida. Samo wani adadi iya ƙarfinka abin da za ka bata da ɗan riƙe ko ta jajali ko ta kula da kanta kafin ta samu wani miji. Wannan shine ihsani. An fahimci wannan? Ɗebo kuɗi masu yawa, in kana da wadata, ɗebo kamar miliyan 20 ko miliyan 50 a ɗata da ita ce ga 50 miliyan har kafin ki samu wani miji. Saboda za ki shiga cikin takura da rashin kulawa da san kaza kaza, dai yiwa iyayen ki sun manyanta suka ɗauko mata 50 miliyan a ɗata da ita. Ana yin haka? Da yawa dai a fara yi, amma dai kun shari'a mu cewa haka yi, in za ku sake su saki na uku, ku sake su da ihsani, haɗo ta da ihsani. Kar ka ce ai motar da kike hawa ni na saya na kwaci. Kar ka ce ai ne duk kayan ɗaki su talabijin ne, su kujeru, su waye, duk nawa ne, saboda haka nan ki tafi akwatunan ki guda biyu da aka kawo ki da su za ki fita. Ba haka ake yi. Abinda turawa suke yi, ko su kansu turawan ƙara take kai su, ita matar tana kai ƙara ne sai kotu ta kwata mata, amma ba a kan raɗin kai shi ke yi. Ai a wannan kam duk muna da laifi, maza suna da laifi a gaskiyar magana. Laifin mata su kuma in saki bai kai uku ba, da Allah tabaraka ta'ala yake cewa su zauna a ɗakunan su su yi idda, shi ne ya fi alkhairi, to su kuma ba sa iya zama, nasu laifin. Sai ta ce ita wallahi tun da ya sake ta ai ba za ta zauna a gidan shi ba, ai bula bula bula, sai ta gudu. Ba haka ba ne? Laifin mata ke. Laifin maza su kuma ba sa iya bin wannan ka'idar, saboda ransa ya ɓaci, hankali ya tashi, ana ganin cewa ai tun da sai mun kaza, ai kaza ma zan mata, a zagi iyayenta. To wanda yake zagin iyayen matar shi, yana duka har ya fasa mata baki, ya tattaya mata da kumbura mata idanu, shine zai dabi miliyan 50 ya bata, shine zai dabi miliyan ko 30 ya bata, ko 20, kai ko miliyan 10 ma za ta gani, kai miliyan 1 ma za ta gani. Ai ma ya bata miliyan 1 kamar ma yana son ta haka zai. Allah rama ce ko naira 50 ko kaji. Abin da Qur'ani yake fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun. Tasrih a nan shine saki na uku din bi ihsan, a biyo bayan shi da ihsani. Sai ka ce wannan motar da aka san ki da ita da keke ba zan karɓa ba, na karɓa kuma ya kawo ka mutu nan asiri. An san ki da wannan motar da keke, yanzu za ki je gida wataƙila sai an gyara ɗaki, sai an yi kaza, saboda kin shekaru ba gidanku ba, mu je ko in gina miki ɗaki ko in gyara miki ɗaki kaza kaza, gashi komai na sa, na sa furniture, na sa TV, na sa kaza, na sa fridges, komai da komai, ga separate kitchen da ainihin toilet na gyara miki, ga kuma yan miliyan kaza ki riƙe har kafin ki samu wani waje. Wannan shine abu. Idan mutum ya hakan ne, to ya zama shi ma muhsin. Muhsin wato yana daga cikin manya-manyan bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. Su ne waɗanda Allah yake cewa as-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabuna. Su ne waɗanda suke shiga aljanna al-a'la, firdaus al-a'la, saboda me? Su suna bautar Allah kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ma'anar ihsani shine an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Duk wanda ya zama to muhsini ne, to haka zai ba zai taɓa yadda bacin ransa ya rinjaye shi ya saba wa Allah tabaraka. To ba kowa ne yake samun wannan darajar sai muhsini. Su ne waɗanda Allah tabaraka ta'ala ke cewa su ne na kusa kusa ne. An fahimci wannan? Dalili ya sa za a rabu, amma hankalin shi bai tashi ba, bai zagi iyayenta ba, bai dake ta ba, bai komi, ya dai sake ta, sai ya ɗebo kayayyakinta cikin mutunci ya kai ta gida. Abubuwan da ya san tana Amfani da su kuma ta saba da su, ya bar mata. Sannan ya gyara mata wuri, ya ɗebo wasu kuma adadin kuɗaɗe, ya ce ta riƙe tana juyawa, tana cin abinci har kafin ta samu wani miji. Wannan muhsini ke. Na yi tambaya, na ce ku gaya mu tsakani da Allah, idan da wannan mutumin zai samu wata matar da zai aura, in ya zo wajen uban wannan da ya saka ya ce da Allah ka je kai min walitaka, zai ko ba zai ba? Zai ce a wannan mutumin kirki, kawai dai an samu matsala ne, sun raba da yata. Amma da dukan ta yi, ya farfasa mata ainihin fuska, ya zazzagi iyayenta, ya watsar da kayayyakin ta, ya zo ya kore ta, tana kuka ciki duk jini, hakan nan ta tafi gida. Idan ya samu wata mata zai aura, zai iya zuwa wajen baban wannan mata ya ce idan Allah ya shiga gaba ya je masa walitaka? Ba zai ba. Ko ya zo ma wannan ba zai kula shi. Kaga kenan daga nan za mu gane cewa ashe an saba wa Allah. So ba sakin aure a musulunci ba wai yana nufin cewa duniya ta kare ba. A'a, can gaba za mu ji nassin Qur'ani zai ce akwai da dalili yasa za a kuma koma domin ga shaida. To ashe kenan ba wai an kare ba ne. Eh, yanzu kan an rabu, amma babu mamaki wata rana ce ana sa idan an yi wancan ta'annuti, ya mutum zai ci in yi dawo yana sai ya nemi auren ita matar karo na biyu? Ai da kunya. Allah tabaraka ta'ala sai ce wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Bai halatta ku ƙwace abin da kuka ba su na sadaki. Idan mutum ya saki matar shi, ta ci sadaki. An fahimci wannan? Kai da zarar an yi aure, idan ainihin mace ta tare a ɗakin mijinta, ko da kuwa kwana barci ya yi kawai a ɗakin ya fita, ta ci sadakinta. Domin a matsayinta na matar shi, kwana da ya a ɗakin ya yi halal, ita ma ta yi halal. Amma da ba matar shi bace, ai haramun za su. To shi sa malamai suke cewa da an saki labule ya shiga ɗakin amare shi ya kwana, to ta ci sadakin shi, ballantana kuma a samu saduwa aure. Zala suna ke cewa sadaki shine abin da yake halatta wa miji ya taki matarsa. To idan rabuwa ta faru, ba za a ce ya ƙwace sadaki shi. Yin hakan ba daidai ba ne. Allah tabaraka ta'ala yake cewa illa an yakhafa an la yuqima hududallah. Sai dai idan sun ji tsoron ba za su tsaye da dokar Allah, in akwai tsoron cewar ba za su ainihin tsaye da dokar Allah ba a lokacin nan, rabuwa za su yi, shi kenan sai su rabu. In shi sake ta, tashi su kamar idan za mu ji aya ta ƙasa, in ita ce ta ce ba ta yi, to shi kenan za mu ji mai shari'a za ta ce. An fahimci wannan? Kenan yana tsoron cewa matuƙar matar tana ƙarƙashin su, to zai riƙa saba wa Allah, domin zai riƙa ha'intarta ko zai riƙa cutarta, haƙƙinta ya ƙi bata. An fahimci wannan? To a nan wajen baya halatta su ci gaba da zama haka, domin a ƙarshe za su ƙare su shiga wuta. Babu dalilin ko da zai sa mutum yana tare da wanda zai kai shi wuta su daura. Sai Allah tabaraka ta'ala ce wa man yata'adda hududallah, duk wanda fa in khiftum an la yuqima hududallah, idan sun ji tsoron ba za su tsaye da dokar Allah ba, ba za su yi hukunci da abin da Allah tabaraka ta'ala ya sa su na shari'a ba, fala junaha alaihima, babu laifi tsakanin su su biyun, fi maftadat bi, abin da ta fanshi kanta shi. Kenan idan shi ne yake tsoron ba zai ainihin ba ta haƙƙinta ba, shari'a ta yadda ya sake ta, amma ta ci sadakin. Amma idan ita ce take tsoron ba za ta ba shi haƙƙin shi ba, a na wajen ma shari'a ta yarda court and court ta sake shi. Ba saki ba ne kamar ta rubuta cewa na sake ka. Akwai wani abu da malamai su kira hulɗi. Hulɗi shine ta fanshi kanta. Allah ce babu laifi a gare su duk abin da ta fanshi kanta da shi, ma'ana su yi hulɗi. Ainihin Thabit ɗan Qais, Allah ya kara masa da yake cewa matar shi ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya Rasulullah, ba na aibinta mijina game da ɗabi'a shi, wato mutum ne mai ɗabi'a mai kyau.
Ko kuma addinin shi, mutum ne mai addini, sai dai ina jin tsoron kafirci a musulunci, wato ina jin tsoron kar in saba wa Allah saboda shi, saboda ba na son shi. In mace ba ta son miji, to ba ta jin daɗin ta yi masa biyayya. Yi sai ta ce na ki, bari ta ce sai na yi. Kaga kuma abin da yake wajibi akan mace shi da idan mijinta ya mata umarni, wajibi ta yi. In ya hana ta, wajibi ta bari, matuƙar dai ba saƙon Allah ba. An fahimci wannan? To tana cewa tun da ba ta son shi, akwai yiwuwar zai ce yi, ta ce a, ta saba ma Allah. Bari, ta ce sai na yi, ta saba ma Allah, kuma Allah zai sa ta wuta. Shine sai take cewa ita ba ta son mijin ba wai don bai da ɗabi'a mai kyau ba, ba wai don bai da addini ba, ba ta son shi ne sai tana tsoron kar ta saba ma Allah game da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye sai yake cewa zaki maida mishi gonar da ya baki sadaki, don gona ya bata matsayin sadaki. Sai ta ce za ta maida mishi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kira Thabit dan Qais, sai ke cewa karɓi gonar ka. Shikenan ta saki kanta, ta zama free, babu aure tsakanin su. A wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ki yi idda, wato jini ɗaya, domin a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ainihin Rabi' bint Mu'awwid ta ainihin zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zamanin ta ita ma ta yi hulɗi da mijinta. Sai manzon Allah ce je ki idda jini ɗaya. An fahimci wannan? Ashe akwai abin da ake kira hulɗi, shine hulɗi, wato mace ta ce ita ba ta son zama da mijinta. Me yasa? A ita dai ba ta son shi. Ya kwanta kashe shi, a shi kenan sai a raba su. Domin ta ce ba ta son shi aka tilasta ta, shine sai ga suna tunanin mugu, har kaga sun yi wani abu da ba daidai ba. Ba ka'idar shari'a sai a ce tun da haka ne za ki ba shi sadakin shi ko kuma abin da zai iya auren wata. In ta ce eh, sai shari'a ta ce babu laifi akan abin da aka yarjejeniya. Shin ya karɓi ƙasa da sadakin da ya bayar, ko ya karɓi daidai sadaki, ko ya karɓi sama da sadaki? Wala junaha alaihima fi mabtadat, babu laifi. An fahimci wannan? Yana iya cewa eh to lokacin da na aure ki shekara 10 ko shekara 15 ko 20, a lokacin sadakin da na bayar 50,000, amma yanzu in zan aure kamar ki ko a yanzu haka sai na kashe 100,000, saboda haka nan 100 za ki bayar. Ta ce na yadda zan baka 100,000. Sai ta ce ki karɓi sadakin ka, ba kuma lallashi za ka yi, saboda duk wanda ya ce baya son ka to ka haƙura. Don shi aure ana yi akan soyayya da tausayin juna. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Shi akwai mawadda, soyayya, wa rahma da tausayin juna. Idan ba ta tausayin ka ko kuma ba ta ƙaunar ka, to ba dole ba ne a zauna tare. Kar mutum ya matsa ya ce sam sai ya zauna ita, ai yarinya ce, ai ba ta da hankali, ai hure mata kunne ake, ai kaza. Lokacin da za ta yi maka aika aika, lokacin za ka san ba ta da hankali. Allah shi ya. A taƙaice jama'a, ya halatta, ba muna zuga mata ba ne, shari'a ta ce ya halatta idan mata ba su san maza to su yi hulɗi, wato su maida abin da aka yarjejeniya tsakanin miji da mata, sadaki ne ko ƙasa da sadaki ko sama da sadaki. In dai an yarjejeniya kan hakan nan, shi kuma ba neman yarda shi ake ba, cewa ake karɓi sadaki, shi kenan ta yanta kanta. An fahimci wannan? Sai Allah tabaraka ta'ala ce tilka hududullahi fala ta'taduha. Waɗannan su ne dokokin Allah, kada ku ƙetare iyaka a kansu, wato kar ku wuce su, kar ku ƙi. Yadda muka ce cewa ku saki mata ku biye su da kyautatawa, ko ku kyautata, kar ku ƙetare iyaka. Yadda muka ce mace za ta iya fansan kanta daga hannun mijinta, wato kulki, wannan ma doka ce daga cikin dokokin Allah, kar ku ƙetare iyaka, kar ku ƙetare iyaka. Wa man yata'adda hududallahi, wanda ya ƙetare haddodin Allah, fa ulaika humuz zalimun. To irin waɗancan su ne azzalimai, sun zalunci kansu, domin Allah tabaraka ta'ala zai kama su ranar kiyama zai hukunta su. Allah ka yafe. Sai Allah yake cewa
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce fa in talaqaha, idan miji ya saki matarsa, fala tahillu lahu, saki na uku kenan. An fahimci wannan? Fala tahillu lahu min ba'd, daga nan ba ta halatta a gare shi. Ba kamar zamanin jahiliya, mutum zai saki matar shi sai ya maida ita, ya sake ta, ya maida ta, ya sake ta, iyakan ƙirga. To a nan sai manzo Allah, sai shari'a ta take cewa in mutum ya saki matar shi talaqu marratan, ya sake ta yana dama ya maida ta, ya sake ta karo na biyu yana da dama ya maida ta. Amma sai nan Allah ya ce fa in talaqa, in ya sake ta saki na uku kenan, fala tahillu lahu min ba'd, ba ta halatta a gare shi ita wannan matar bayan wannan saki. In ya saki na uku, wato a ƙa'idar shari'a idan mutum zai saki matar shi zai sake ta saki ɗaya, kuma ba zai sake ta ba sai ta ƙare jini, wato al'ada, sa'annan bai sadu da ita ba bayan tsarki. To daga nan wajen sai ya sake ta. In ya sake ta sai ta yi ƙur'i uku. Wannan bayani ya gabata jiya. Idan ya sake ta saki biyu, to ya saba ma sunna. Duk da haka zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da zamanin Abubakar Siddiq da farkon mulkin Umar dan Khattabi ana maida ta a matsayin saki ɗaya ne. Mutum ya ce ya saki matar shi saki biyu ko ya sake ta saki uku, to ana maida ta a matsayin saki ɗaya. Amma bayan nan Umar dan Khattabi sai yake cewa na ga mutane suna gaugawa cikin abin da Allah tabaraka ta'ala ya ba su lokacin da za su yi jinkiri. Wato saki uku nan, maimakon mutum ya saki mata saki ɗaya ya maida ta, ya sake ta saki na biyu ya maida ta, sa'annan in yana da buƙatar sakin ta saki na uku ya sake ta. A kawai sai na ji yanzu kowa sai ce ya saki mata shi saki uku dan yana tunanin za a maida ta. Sai ce daga yau, wato lokacin da ya faɗi wannan magana, duk wanda ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya, to za mu zartar mashi da haka. Ma'ana in mutum ya ce ya saki matar shi saki uku, to uku kenan. Ya faɗa haka ne don saboda ya gyara wannan mummunan ɗabi'ar da mazaje suke kanta, cewa sun saki matan su saki uku lokaci. Amma da mutum saki matar shi saki ɗaya, bayan ta yi jini ta ɗauke ta yi tsarki, to a nan wajen saki ɗaya ne kuma ya yi daidai da sunna. Amma idan ya saki matar shi tana jini, to wannan sakin ana cewa ya maida ta. Abdullahi dan Umar ya saki matar shi, Umar dan Khattab ya kawo ƙara, sai manzo Allah yake cewa murhu fal yuraji, umarce shi ya maida ta. Umarce shi, ba sakin mace tana jini, duk laifinta sai ka yi haƙuri ta ainihin yi tsarki. Idan ta yi tsarki, miji ya sayar da matar shi, wannan ma ba za a sake ta ba har sai ta yi wani jinin ta ɗauke. To yanzu jinin ya ɗauke, ya zama to yana sai sake ta, to ba zai kusance ta ba, sai ya sake ta. Wannan shine saki na sunna. An fahimci wannan? Da yawa za ga cewa hankali ya tashi kawai, rai ya ɓaci, sai ga abubuwan da aka ga dama yake. Kuma ba shari'a ce ta yi mu kiyaye dokokin Allah. An fahimci wannan? Shi ne Allah tabaraka ta'ala yake cewa bayan ya sake ta ya maida ta, ya sake ta ya maida ta. To yanzu in har ya sake ta saki na uku kenan, fala tahillu lahu, bata halatta gare shi ya maida ta ba min ba'du, bayan wannan sakin, hatta tankiha zawjan ghayra, sai ta aure wani mijin na daban.
Sai da tuna Aisha, Allah ya kara mata da take cewa matar Rifa'atul Qurazi ta zo wajen manzo Allah ta ce, ya Rasulullah, mijinta ya sake ta saki na uku din, wato na ƙarshe. Sai ta ce amma sai ta auri wani ana ce masa Abdurrahman dan Zubair al-Qurazi, al-Fardi afwan. Sai take cewa amma sai zama to baya iya kusantar mata. Sai manzo Allah sai ce, na gane abin da kike nufi, kina son ki koma wajen mijinki na farko ne. Sai ta yi shiru. Sai yake cewa baki halatta a gare shi ba har sai mijinki na biyu ya sadu da ki. Wato sai an yi aure na gaske, ba auren kashe wuta ba. Duk wacce za ta yi aure ta je gidan wani da nufin kwana 2 uku ta tada fitina, sake ta don ta dawo wajen mijinta na farko, to wannan abin da ta yi din haramun ne, kuma ta koma wajen mijinta bai halatta ya aure ta. Idan shi ya haɗo cewar a wani ya zo ya auri tsohuwar matar shi saboda kwana 2 ya sake ta, shi kuma ya je, shi ma kashe wuta ke a nan wajen ma bai halatta. Sai an yi aure sahihi, sa'annan kuma sai an sun sadu juna a kan aure na gaske. To idan matsala ce daga baya ta wanda ba a san da ita ba, to wannan babu laifi in sun rabu ta koma wajen mijinta na farko. An fahimci wannan? Idan mace ta rabu da mijinta sai ta koma wajen shi bayan ta yi wani aure, idan saki ɗaya ya mata, akwai malaman suke cewa to a nan wajen in ta dawo sauran igiyoyin ta biyu. Idan saki biyu ya mata, wato ya sake ta na farko ya kuma ya maida ta ya kuma sakinta na biyu, akwai malaman da suke cewa yanzu ta dawo sauran igiyar ta ɗaya, musamman a mazhabar ta Malikiya. Akwai da suke ganin cewa tunda ta yi wani aure, to sabon auren da ta yi din ya warware igiyoyin, sun koma uku kenan. Ta koma wajen mijinta na farko, to ainihin igiyoyinsa uku yanzu sababbi a hannunsa. Allah shine mafi sani. Amma me baya halatta in miji ya saki matar shi saki na uku ta koma mashi sai ta yi aure sahihi, wato ba auren kashe wuta ba, wai aka yi dan saboda kawai in aka yi gurgura daga baya sai a dawo koma mijin farko. Idan haka suka yi, baya halatta su sake yin aure. Allah tabaraka ta'ala yake cewa fa in talaqaha, in ya sake ta, fala junaha alaihi ma an yataraja. In shi miji na biyun nan ya saki matar bayan aure sahihi na gaskiya, sai uzuri ko larura ta sa ya sake ta, ya ga ba zai iya zama da ita ba, to sai Qur'ani yake cewa babu laifi a gare su, da ita wannan matar da mijinta na farko, an yi taraja, su koma su sake aure, in zanna an yuqima, sun tabbatar za su tsaye da dokokin Allah. An fahimci wannan? Babu laifi in bayan ya sake ta saki uku, ta je ta yi wani aure, sai auren bai daɗi ba, sai suka rabu da miji na biyu, to miji na farko babu laifi ya zo ya nemi zawarcinta, in sun daidaita ta koma ɗakinta na farko. Allah tabaraka ta'ala ke cewa wa tilka hududullahi, kun ga waɗannan dokokin Allah tabaraka ta'ala ne, yubayyinu li qaumin ya'lamun, yana wa ainihin mutane bayani don ku san dokar Allah tabaraka ta'ala da take game da auratayya. Sai Allah ke cewa wa idza talaqtum
وإذا طلقتم النساء فلا أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce wa idza talaqtum nisaa, Idan kun saki mata, fa balagna ajalahunna, wato idda su ta kusa karewa, fa amsikuhunna bi ma'ruf, ku rage su da kyautata, kuna son ku maida su. Matuƙar dai idda su bata kare ba, kuna da damar da za ku maida matan ku. Ko da sauran kwana 2 ne, kai ko da sauran kwana 1 ne idda ta kare, kuna iya cewa wance na maida ki, shi ke sai ta koma ɗaki. Dama ce aka yi idan ainihin ba wai a saki na uku ba ne, su zauna a gidajensu, a ɗakunan su yi idda su. Shi ya fi alkhairi, don Allah ce la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika. Don akwai yiwuwar Allah tabaraka ta'ala zai karkato da zukatan ku, ku dawo kuna son juna kuma ku ci gaba da iya bacin rai ko siga ko kuma har al'amarin shaitan. To in kana ganin ta kai ke ɗawainiya da ita, kai ke cin, kai ke kawo mata abinci da sutura da kaza da kaza, an fahimci wannan. Sai a hankali sai ka ji cewa kana ta ɗawainiya da matar da ka saki, sai ga zuciyarka ta karkato kuma sai ga ka koma da ita. Kana maida ta shikenan, sai dai a sanar da jama'a cewa jama'a, da na saki matata amma kuma na maida ta. Shikenan, dama tana gidanka. Amma idan ta je gidansu, dole sai ka yi bikon, sai ka bi. Daga na wajen ka dinga rabe-rabe kenan, kana neman so su kiya, kana neman a baka. Amma tana ɗakin ta ba, yayin da za ta je gidansu, ta iya wa iyayen su yi mata faɗa, ta iya wa kuma zuga ta za su. A lokacin yadda ta ainihin bujire, ka kasa gano kanta tana gidanka har kai sake, to in ta koma gidansu ɗaya sati ɗaya, wata ɗaya, abubuwan da za a karanta mata wata gaba ɗaya sai ka ji ma kawai kamar ma ba ita bace. To ta zauna a ɗakinka, a ɗakinta, ta yi idda, wanda shi ya zama alkhairi kuma shi ya rufin asiri. Ran da za ka maida ta, sai dai kawai ka shiga ɗaki kawai ka kwanta. Wannan lafiya ce? Eh, lafiya kenan. Ba ake gane, me zan gane? Na maida ke, shi kenan magana ta wuce. Amma idan tana gidan iyayenta, sai ka ta zuwa kana ce, eh, wallahi dama sharrin shaidan ne, amma yanzu ina son in maida. Ka dinga kwane-kwane. Don tana gidanka ba, kawai ɗaki, kana shiga ɗaki ka saki labule, ka hau gadon ka kwanta, kai ta baccin ka, ka maida ta. Ka maida ta. An fahimci wannan? Wannan fa'idar shari'a. Allah tabaraka ta'ala yake cewa idan kun saki mata sai ajalin su ya kusa, wato inda su ta kusa, fa amsikuhunna bi ma'ruf. To in kuna son ku maida su, to ku riƙe su da kyautata. Aw tasrihuhunna bi ma'ruf, ko kuma ku ƙyale su ainihin da su ta kare bisa ga kyautata, kar ku cutar da su, don ba ainihin ba ce ku cutar da su ba. Abin da ake na jahiliya, musulunci ya hana. Sai inda ta kusa karewa, sai miji ce wa matar shi, na maida ta. Bayan an kwana ɗaya biyu sai ce ya sake ta. Sai ce ta zama wata ɗaya, wata biyu, wata, kafin ita ta ƙare sai ce na maida ta. Kaga shi yanzu babu nauyin ciyar da ita, tufatar da ita, magani babu nauyi a kansa, saboda har yanzu ya sake ta. Zamanin jahiliya ba. To musulunci sai ce a ko da kun saki mata, na farko ku sake su bisa ga kyautatawa. Sa'annan za ku mai da su, ku mai da su bisa ga kyautatawa, ba bisa ga cutarwa ba. Waɗannan haƙoƙi ne na mata da Allah tabaraka ta'ala yake nufin ya kare. Sai Allah tabaraka ta'ala yake cewa wala tumsikuhunna diraran lita'tadu. Kar ku riƙe su kuna cutar da su don ku ƙetare iya, kar ku yi haka. Ku riƙa cewa na mai da ke, na sake ki, na mai da ke, na sake ki. Idan kuka yi haka, cutar da su kuke yi. Kuma daga cikin ƙa'idoji ko manufofin shari'ar musulunci, manufar tunkuɗe dukkanin sharri, dukkanin cuta, ɗaya daga cikin manya-manyan manufofin shari'ar musulunci. Ad-darar yuzal, ad-darura tubihu al-mahdhurat, ad-darura tuqaddar bi qadariha. Duk dai abin da za a kawo uzuri don ka cutar da wani, to shari'ar musulunci tana maraba da wannan.
Kada ya zama cewar an cutar da wani ko wata. Wannan ba wajen suna mata ba, ko maza ne bai halatta a cutar da su. Allah tabaraka ta'ala ce wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata wannan, wato cutarwa, ya ce ya sake ta, ya dawo da ita, ya dan ya hana ta inda ya hana ta zuwa ta aure, faqad zalama nafsahu, wannan ya zalunci kansa. Kuma idan aka rubuta mishi zunubi, shi ya cuci kanshi. Ranar kiyama Allah tabaraka ta'ala zai azabtar da shi saboda laifin ne. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kar ku mai da ayoyin Allah, shari'ar Allah abun wasa. Ya zama to yau ku ce kun sake ta saboda Allah ba ku dama ku yi saki, at-talaqu marratan. Kuna yi amma saboda ku cutar ne, sai inda ta kusa karewa sai ku ce kun maida don ya halatta ku mayar, amma ba wai kuna nufin ku zauna da su ba ne, kuna nufin kawai ku hana su zuwa yin aure. To kuna cutar da su, kuna wasa da ayoyin Allah. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah tabaraka ta'ala ya muku ta musulunci. Kafirai ne suke yin wannan, amma ku musulmai, ku da kuke da dokoki, kuke da shari'a, me za ku ci don azabtar da mata, ku ce kun dawo da su, kun sake su, kun dawo da su? Ba ainihin girman ku ba ne. Wa ma anzala alaikum min alkitabi, ku tuna kuma ni'imar da Allah tabaraka ta'ala ya muku da saukar da alqur'ani, a ciki kuke jin wayannan dokokin da hukunce hukunce, sabanin abin da yake faruwa zamanin jahiliya. Wal hikmati, da kuma ainihin ka'idoji, dokoki, ya'idukum bihi, Allah tabaraka ta'ala ya muku wa'azi da waɗannan ka'idojin da dokokin da shari'a don ku wa'azu, ku fahimci me Allah tabaraka ta'ala yake nufi, menene baya so. Sai Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annallaha bi kulli shay'in alim, Allah tabaraka ta'ala yana sanar da dukkan komai, ya san halin da kowa yake ci, ya san zuciyar kowa. Wanda ya ce ya dawo da matar shi, me yake nufi? Ya cutar da ita ko kuwa yana son ya zauna da ita zama na hakika na gaskiya? Allah ya sani. In ko yana nufin ya cutar da ita ne, Allah tabaraka ta'ala ya sani. An fahimci wannan? Sai Allah ya ce wa idza talaqtum nisa.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن وما فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلك أزكى لهم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala sai ya ma waliyan matan magana ce wa idza talaqtum nisaa, idan ku kun saki mata, fa balagna ajalahun, idda su ta kare. Anan fa balagna ajalahunna, malamai suka ce idan idda ta kare, sai fala ta'dhuluhunna, kar ku hana su ku waliyansu, an yankihna azwajahunna, su kuma auren mazajen su ɗin nan, idan taradu bainahum bil ma'ruf, in sun yi yarjejeniya tsakanin su da kyautata cewa za a zauna lafiya. Ma'ana idan idda ta ƙare, yanzu ba kome za a yi sabon aure. An fahimci wannan? Sai ya kuma biyan sadaki, an tara shaidu sun shaida, an samu siga, ga wali, ga shi an sabon aure ne, tunda ya bari idda ta ƙare. Amma idan da idda ba ta ƙare, to kome zai zo zai ce na koma da ke, na mai da ke. Amma a nan Allah tabaraka ta'ala yake cewa ku waliyansu, idan ainihin iddarsu ta ƙare, kar ku hana su auren mazajensu na farko ɗin nan, idan taradaw bainahum bil ma'ruf, in sun yarjejeniya tsakanin su za su zauna zaman ainihin kyautata wa juna, zaman biyayya ga shari'a, zaman adalci. Dalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir.
Wannan Allah tabaraka ta'ala yana wa'azi ga wanda ya imani da Allah daga cikin ku da ranar kiyama. Matukar dai kuna da imani, a manta da abin da ya faru baya. Tunda dai miji da mata sun daidaita, suna son su koma, to ku ƙyale su su koma. Shi ya fi zama alkhairi fiye da a ce a sai an raba. Ta yiwa ma akwai albarkar haihuwa tsakanin su. Kaga aka raba su, ƴaƴan ba san irin tarbiyyar da za su taso. Wani lokaci mata suka yi haƙuri su zauna a gidajen mijin, ba daɗi suke ji ba ko don saboda ƴaƴansu. Saboda idan ta fita ba ta san halin da ƴaƴanta za su shiga. Namiji shi kaɗai ba iya tarbiyyar ƴaƴa, saboda shi ba zama yake a gida ba. Kullum ya fita, ya fita tun safe har yamma, me zai faru da yaran a gida daga safiya zuwa yamma, Allah kaɗai ya sani. So ballantana kuma ce ya auro wata mata da ita kuma ba ta ƙaunar riƙon 'ya'yan wasu. Kaga na wajen azabtarwa da rashin tarbiyya mai kyau da abubuwa ne gasa. To shi yasa wani lokaci mata suka yi haƙuri su zauna a gidajen mazajen su ko da ko ba sa jin daɗin zama. Allah tabaraka ta'ala yake cewa waɗannan dokokin, kar a ce mace tana son ta koma ɗakin mijinta, ko waliyan ku hana. Idan kuka yi hakan nan, to ku kyauta. Sai Allah tabaraka ta'ala ce zalikum azka lakum wa athhar, kuma wannan shi fi tsarki, shi fi ainihin tsafta a gare ku, ku koma, ƙyale su koma fiye da ku hana. Domin kuka hana kuma wani abu ya faru daga baya, kuma ku ne za ku waliyai. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya fi sanin gaibi, ku ba ku san gaibi ba, ba ku san sirri. Allah shi ya sani. Akwai wani sirri da Allah yake cewa la a cikin suratul talaq, la tadri la Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. To ai shine al'amarin. Ba ku sani ba, ta iya Allah tabaraka ta'ala ya sadar da wani abu na soyayya da kuma yarjejeniyar za a koma cikin mutunci da girmama juna da kuma bin dokokin Allah. To gashi Allah tabaraka ta'ala ya haddasa wannan, kar ku hana. Allah ya wannan ana jan kunnen waliyai ne, iyaye da wanda suke ba da aure. Kar ainihin ƴaƴan ku ce za su koma ɗakunan su hana. Ku ce ai ya muke kaza, ai bai da mutunci, ai bai da kaza kaza. Amma yanzu sun yarjejeniyar za su koma cikin mutunci da girmama juna, sai a ƙyale su, a ba su dama ta biyu. Allah tabaraka ta'ala zai yi cewa
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Na Allah tabaraka ta'ala sai kawo wasu ayoyin dokokin da wataƙila lokaci ba zai ishe mu amma dai a gurguje, inda hali gobe sai mu ɗan maimaita dokokin ƙa'idoji. Yana magana akan shayarwa. Wal walidatu yurdi'na auladahunna, su mata za su shayar da ‘ya'yansu haulaini kamilaini, wato shekara 2 cikakku, liman arada an yutimma rida'a, waɗanda suke son su cika ka'idar ko kuma shekarun shayarwa. Wannan yana nuna cewa iyayen mata waɗanda suka haifi yara su ne suka fi dacewa da su shayar da 'ya'yan, domin.
A lokacin da take da juna biyu, ainihin a nonanta zai fara cika, alamar cewar za ta sha. To ashe ko a bisa ga ɗabi'a wannan na nuna cewar za ta shayar da ɗanta, so kar a hana ta shayar da ɗanta, sai dai akwai larura ko wani uzuri da zai sa a ɗauki ɗan a ba wata ta shayar. Amma idan ba haka ba, ita ce ta kowa haƙƙin ta shayar da ɗanta. Haulaini kamilai, shekara 2 cikakku. Amma a wani waje Allah tabaraka ta'ala na cewa wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, da ɗaukan ciki da shayarwa watanni 30 ne. Kenan sai malamai suke cewa idan mace za ta shayar, in mace ta haifi ɗanta, wato wata ƙabiya ce ta taɓa faruwa za mu Khattabi, sai yake kira sahabbai cewa an kawo ƙarar wata wai ta haife cikinta bayan wata 6, abinda muke cewa bakwai ni mu a Hausa bai ba saba ganin haka ba. Shi ne sai wasu suke cewa ɗayan da aka yi ta yi tsinani, ta shigo da ɗan cikin gidan wani a halin bai sani. Ya za a ce wata 6 ko 7 mace ta haihu? Shi ne sai na Ali bin Abi Talib yake cewa ai Allah tabaraka ta'ala yana cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini. Hawlaini kamilaini shekara 2, shekara 2 kuma wata 24 ke. A cikin wa hamlu wa fisaluhu 30 shahra, wata ainihin 30, an cire 24, saura nawa? Saura 6. Sai ce wannan matar ba ta daidai ba. Saboda lissafi a cikin Qur'ani ya nuna cewa akwai yiwuwar mace za ta iya haihuwa ko da cikin da bai kai wata 9. Gashi nan a ciki za ka iya cewa nan wata 6 wannan ciki, tunda an ce shayarwa shekara cif ga waɗanda suke so, ba ce dole ba ne kowane yaro sai an shayar da shi shekara 2, ba dole ba ne. Sai shi sa Allah ce liman arada an yutimma, ga waɗanda suke son su cika shekarun shayarwa. Kenan kamar ana kwaɗaitarwa ne, yaran da aka shayar da su nonon uwa tsawon shekara 2 ko kusa da shekara 2, za ka cewa sun fi lafiya, sun fi kwari, kwakwalwarsu ta fi ƙarfi. An fahimci wannan, suna da ƙarancin cututtuka tattare da su fiye da yaran da bayan wata 6 kawai a ɗauke su daga nono, sai a ce a ta ba su madara, a ta ba su kaza, sai ga su ne zawo, su ne laulayi da iri iri. In suka zo haƙori ka ga da ƙyar za su survive. Amma idan aka bar su da nonon kuwa, to za ga cewa sun ƙarfi, sun fi ƙwaƙwalwa, sun fi hankali, sun fi ainihin lafiyar jiki da sauransu. An fahimci wannan? Wannan kuka bi shawarar Qur'ani. Kamar kuka bi shawarar ainihin zamani a ce saboda ba ta sa a tsotse mata ainihin nono, kar su ainihin faɗi, kar su yi kaza, kar su yi kaza. To wannan shine zai sa ka ga cewar ana yawan baiwa yara madarar shanu. An fahimci wannan? Kamar yadda wani yake cewa to tunda aka ba su madarar shanu shi sa suke tunani kamar shanu, amma da madarar uwa, nonon uwa suka sha, za su tunani kamar mutane. Allah shine mafi sani. Amma dai me Qur'ani yana kwaɗaitarwa akan cewa a shayar da yara zuwa shekara 2 ko kusa da shekara 2, aƙalla ya shekara 1 da wata 6 ko wata 7 yana shan nonon uwarshi. Wannan shine sai ga cewa ya samu immunity tsawon rayuwar shi. Wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Shi uba shi ke da haƙƙin ya ciyar da su abinci, ya tufatar da su sutura bisa ga kyautata, wato abin da yake cewa in ya yi ɗin ba za ce ya yi ƙauro. Bisa ga al'ada idan aka ci abinci iri kaza ko aka sa suna iri kaza da kuma ƙarfin shi, za su cewa eh, ya kyautata. Don ma'ruf a nan yana ɗaukar ainihin ma'anoni daban-daban gwargwadon culture, al'adu da kuma wurare. An fahimci wannan? Shi sa Allah tabaraka ta'ala ce bil ma'ruf, bisa ga al'adar ku. Ya ake cewa mijin ne yana kyautata wa iyalin shi abinci? Ya me ake cewa idan miji ya zace yana kyautata wa iyalin shi sutura? To wannan shine Allah tabaraka ta'ala ce. Wannan kuma na nuna cewa ashe Haƙƙin ciyar da yara suna ƙanana wajibi ne akan uba, don ba za su iya neman abinci wa kansu ba, za su iya neman wa kansu sutura ko ainihin magani ba, to wajibi ne shi ya yi musu. An fahimci wannan? Kamar kuma yadda haƙƙin yara su ciyar da iyayensu idan ba su da wadata ke kansu. An fahimci wannan? Mun yi wannan darasin kwanakin baya, wani yake cewa ainihin ya Rasulullah, mahaifina ya matsa mu sai na mai kaza, sai na bashi kaza kaza kaza. Sai kirawo shi, sai ce kira mun baban ka. Da yazo sai yake cewa ka ji abin da nake ce? Sai ce eh, lokacin da yake ƙarami ban mashi iyaka da dukiyata, wato komai yake buƙata sai na yi mashi abinci, sutura, magani, ilimi, ko menene, su nake fara gabatarwa kafin ma kai da kuma dukiyar ta wuce. Sai yanzu da ya girma yana da ita, ni kuma ban da hali, shine zai mun iyaka da dukiyar shi. Sai manzo Allah ya ce ba tashi kai da dukiyarka duka na babanka, anta wa maluka li abi. Ashe haƙƙin su kula da iyayensu a lokacin da iyayen ba su da shi yana kan ƴaƴan, kamar yadda haƙƙin iyaye su kula da ƴaƴansu a lokacin da ƴaƴan ba su da halin za su iya neman wa kansu yana kan iyayen. Wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah yake cewa la tukallafu nafsun illa wusa, ba mu dora wa kowane rai ba sai abin da ran zai iya. An fahimci wannan? La yukallifu Allahu nafsan illa ma ata. Iyakan abin da Allah ya dora mutum yana da shi yayi da yawa, in ba ya da shi yayi daidai abin da yake ci. Ba dora musu wani sai ya ci bashi, sai ya je ya ta rigima, sai ya je ya ta masa sallama yana koya a gida. Ko kuma mata, kar ku takura wa mazaje da ba su da shi dole dole sai an yi irin abin da ake a gidajen kawayen. A Allah tabaraka ta'ala ce la tukallafu nafsun illa wusa, la tudarra walidatu bi waladiha wala mauludun lahu bi waladihi. Kar ɗayan ku ya cutar da ɗaya, shi miji kar ya cutar da ita ainihin matar akan ɗanta, wato kar ya hana ta shayar da shi, kada ya ɗauke ɗan daga ƙarfin siya ya ce ai zai kai mota. A sai akwai larura ko an yarjejeniya, eh, a je a shayar da shi, shi kenan. Kuma sai an ji sharuɗa. Sharaɗi shine malamai suke cewa na farko ya zama to akwai wadatar da shi mijin zai iya biyan kuɗin shayar. In bai da wadata, dole ta yi haƙuri ta shayar da ɗanta ko ƴarta. Na biyu kuma an samu wacce za ta shayar ɗin, don ko yana da wadata babu wacce za ta shayar, ba wajabta mishi kuma ya ɗauki ɗan ya kai shi shayarwa. Sai na uku na ƙarshe, shi kuma ɗan ko ƴar ya zama to za ta karɓi nonon wata ba nonon uwarta ba, ko waɗanda ba su kama nonon wasu sai na iyayensu. Don shi yaro tun yana ƙarami yake gane wace ce ko shi, don kullum zai sha nonon sai ya kalle ta. Ita kuma saboda da nuna uwar shi za ita ma ta kalle shi, tana murmushi, tana kaza, tana kaza. To wannan kallon ilimi ne, karatu yake, shi ne karatun shi na farko, sai ya gane uwar shi ce wannan. Shi sa ya yi kiwo, domin in wata ta ɗauke shi ya kalli fuskar ta, ya ga ba fuskar da ya saba gani tana ba shi nono ba shi, sai ya kuka. Wani duk inda aka yi shi yana kallon fuskar ta ya ga ba uwar shi bace, to kuka zai. To dole a dawo mata da ɗanta. Kana ce a'a kaza kaza. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa 'ala al-warith mithlu dhalika fa in arada fisalan, in ko suna son su yayi ainihin jinjiri, an taradin minhuma, sun yi yarjejeniya tsakanin su cewa ya kamata a yi yaye, wata shawurin kuma sun yi shawara, fala juna alaihim, ma babu laifi. Wato miji da mata su ne za su shawara cewa ya kamata a yaye yaro, ba kawai ɗauke ɗan kawai shi kenan ya tafi da ke ce na kai ma uwata, ai yaye shi za ta yi. A amma ba gaya mu, ai ba dole ba ne sai na gaya mata. Ai na to gashi Qur'ani ya ce dole, tana da haƙƙi a ɗanta, kar ka cutar da ita game da ɗanta, kamar da ita ma ba za ta cutar da kai game da ainihin ɗanka. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa in aradtum an tastardi'u auladakum, Kuna son ku ba da 'ya'yan ku shayarwa, fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku, idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf, in kuka ba da abin da ya kamata ku bayar na shayarwar bisa ga kyautata. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu anna Allah bima ta'maluna basir, ku gane cewa lalle Allah yana ganin abin da kuke aikata. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda nace, lokaci ya kure, kuma mun kai dai ga shi insha Allah ta'ala. Allah ya kai mu. Tambaya: assalamu alaikum, da ƙara wa malam lafiya. Ni ce nake so sa wa ɗana suna Amin. Mene ma'anar sunan Jennifer? Na gode. Na gode. Kakan na gode. Mene na gode? Sai ka ji wancan da mutum ne. To wannan gaskiya ban san abin da ake nufi da na gobe ba. Wataƙila inda za ta fassara ce ga abin da ake nufi. Alarama da ya ce akwai nagodi. Nagodi shine yaron da ya taso cikin waɗanda suke yayyinsa ne, sai dai shi yana da tsawon kafa, sai zama to kamar yana ya taso cikinsu kamar sa'a shi. To amma oke, mutum da yake son ya sa wa sunan ɗansa Aman. Aman ai ma'ana shine aminci. Aminci, wato kama a ce security, secure, wanda yake amintacce, ba tsoro ta da shi, babu ainihin rashin zaman lafiya. Wannan suna ne mai kyau, suna ne mai kyau. Idan mutum ya sa wa ɗansa Aman, ya yi. Muna fatan cewa Allah ya bashi ya gaci ma'anar suna, shi ne mutumin kirki mai zaman lafiya wanda bai da fitina, bai da tashin hankali. Wannan shi ne abin da ke da Allah ta'ala. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an
كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.